السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Idan ba manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74 a wannan yammaci na Talata, 11 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda zafi da yammaci na 29, haka ne ko? 29 ga watan 12 shekara ta 1998. Mun kammala abin da ya shafi kisar Annabi Ibrahim gwargwadon yadda ya zo cikin wannan sura a gurguje, kafin mu sake jin kanta idan Allah ya kai mu wata surar daban su mutum su shu'ara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا، إنه من الصالحين.
Wato kisa ta gaba ita ce kisar Annabi Lutu alaihi salam. Ubangiji ta ala ce wa Lutan atainahu, wato Lutan ko ka ce arsalna Lutan ko uzkur Lutan, sai zan to mafu'ulan ne li fi'lin mahzuf, wanda ana kaddara shi da arsalna ko uzkur. Ka ambaci kisar Annabi Lutu a cikin wannan littafi na Alqur'ani, atainahu hukuman, wanda mun ba shi hukunci shine annabta, wa ilma, sannan ko mun ba shi ilimi shine wahayin da ake saukar masa. Waɗansu suka ce hukuman abin da yake rarrabe tsakanin mutane masu husuma wala Allah cikin al'amarin duniya ko na addini, ilman kuma shine wahayin da Allah ke ba shi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith, mun samar da shi daga alƙaryar da mutanen ta suka kasance suna aikata al-khaba'ith, munanan ayyuka. Innahum kanu qawma sautin fasiqin, lalle mutanen su sun kasance masu mugunyar aiki, sannan kuma sun kasance fasikai. Abin nufi da fasikai, sun kasance wanda suka yi wa Allah bore, suka yi masa tawaye, suka kafirce masa. Yasar su ta zo a cike, wato a cikin Suratul A'raf da kuma wato ainihin cikin Suratul Hud. Idan ba kuma ta mun karanta wani abu na kisar sa mai tsawo sama da nan gurin. Jumlatacciyar magana, mutanen da aka turo su cikin su su ne farkon mutanen da suka fara sunnanta luwaɗi a bankasa, wanda ya musu inkarin abin da suke kai, ya kiraye su, ya yi musu wa'azi, ya gargaɗe su, amma ba su an samu su ba. Karshe Ubangiji ta'ala ya turo da mala'iku aka halakar da su. Faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Aka ɗaukaka garin sama, wato kasa ta koma sama, sama kuma ta koma kasa, aka kife shi gaba ɗaya kenan. Kuma daga ba aka yi musu ruwan duwatsu na wuta, kowane dutse kuma an rubuta sunan mutumin da zai faɗa kansa daga cikin mutanen garin, musawwamatan inda rabbik. Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, birnin su ba ne sai yake ba da azzalumai. Wato kafiran Maka sun san birnin da mutanen Lutu suka zauna akan hanyar su ta zuwa Sham. Wadanda suka ce wa ma hiya ayil azab al musibatu ma hiya bi ba'id min adh-dhalimin, irin wannan azabar ba a nesa suke buga azzalumai, yayin da duk Allah ya ga damar kama azzalumai da ita zai iya kama su. Shine na Allah ce innahum kanu qauma sau'in fasiqin, sun kasance fasikai, ma'ana kafirai kenan. Domin kalmar alfisku tana zuwa da ma'anan fasikanci da wato shine aikata kamar wata kaba'ira, da kuma ma'anar fasikanci wato ta biyu shine kafirci. Wa adkhalnahu fi rahmatina, Allah ce mun shigar da shi cikin rahamar mu.
Innahu min as-salihin. Lalle annabi Lutu alaihi salam yana cikin salihan bayi, ma'ana yana cikin jerin annabawa ko manzanni. Sai wa
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Na gaba shi ne annabi Nuhu alaihi salam, shi ma mun karanta kissar cikin suratul A'raf. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhab yawmin azim. Fa qala al-malau, zuwa ƙarshen abin da muka karanta. Sannan muka sake maimaita ta cikin suratul Hud da tsawonta, kamar kuma yadda za ta zo gaba a waɗansu surori, har sura za a samu guda ɗaya ita ce suratul Nuhin alaihi salam. Jumlataccen abin da kisar annabi Nuhu ta kunsa, su ne farkon wanda suka fara shirka a ban kasa, mutanen Adamu ne. Kafin su ba fara yin shirka ba, su ne farkon wanda suka fara kafirce mu Allah. An fahimta ko? Shirkar su kuma bautar waɗansu salihan bayi, bautar waɗansu waliyan Allah. Su ne Dawud da Yabu da Ya'u da Nasara da kuma Suwa'a. Waɗannan sunayen mutane guda biyar salihan bayi ne, waliyan Allah ne masu yawan ibada. Lokacin da suka mutu sai ƴaƴansu suka ce ya kamata mu yi mutum mutumin su don mu rinka tunawa da su, in mun gansu mu rinka jin karsashi na bautar Allah su tare da su. To sai suka yi suka yi mutum mutumin su suka girki, suna gani yau da gobe waɗannan su mutu, waɗannan su haifi waɗannan, waɗannan su mutu, sai waɗansu suka taso cikin jikokin jikokin su, sai shaiɗan ya zo ya raka musu cewa abin da iyayenku suka yi fashi ne bauta waɗannan mutane. In sun rasa ruwan sama sai su kama sunansu, in za su yi rantsuwa su rantsa da sunansu, in suna buƙatar wani agaji su kama sunansu, su yi tawassuli da su don su samu abin da ɗinsu, sun rinka bautata musu. Domin tawassuli da ma'anar kiran waliyin Allah ya zama bauta ne gare su wannan wali. To su ne suka fara yin wannan shirka a ban kasa. Sai Allah ya turo annabi Nuhu alaihi salam, ya zo ya ta wa'azi a cikin su har tsawon shekara 950 yana wa'azi. Babu wani lokaci ko wuri da annabi Nuhu bai, dukkan zarfin zaman da zarfin makan annabi Nuhu ya yi amfani da shi. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Kana da wani zamani wanda ba dare ba rana ba? Falam yazidhum du'a'i illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Duk lokacin da ya kiraye su sai su kunnan uwar ke ba sa jin abin da yake faɗa, kamar ba a taɓa yin mai wa'azi ba. Thumma inni da'awtuhum jihara, ya kiraye su a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, na sirranta, na bayyana, na bi su daidai in kiraye kowa daga ni sai ki kamar abokin shawara a masa wa'azi ya ki ji. Na same su cikin taro a dandalin su, wuraren hirar su, na yi musu wa'azi sun ki ji. Duk abin da zan yi amfani da shi na wa'azi na yi, na yi amfani da dare, na yi amfani da rana, hantsi, maraice, duk annabi Nuhu ya yi amfani da shi. Har tsawon nawa? Shekaru 950. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Shekara 950, dubu ba hamsin. Haka yana wazi amma duk da su ji ba. Karshe da ya gajiya ya tabbatar cewa ba za su taɓa yin imani ba, sai musu bakarariyar addu'a, bakan damiyar addu'a, kar a rage kowa. Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace ya Ubangiji, kar a bar ko da gangaro guda ɗaya, gidan mazauni ɗaya a ban kasa kar a bar shi gaba ɗaya a kifar da su. La tazar, in dai cikin kafirai ne, gida ɗaya kar a bari a ban kasa, domin idan ka bar su yudullu ibadaka, za su gaba da halakar da mutane. Wala yalidu illa fajiran kafara, abinda za ka haifa ma bin su zai kan tafarkin su na kafirci.
Ubangiji ta'ala da ya so halakar da su sai turo da ruwa, ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, sama ta zubar da ruwa, ƙasa ta bulbular da shi, sai da ya shafe ko ina. Shine fa akhadha tufan, ruwan tufa ne ma mai ko ina a duniya, ba wanda ya tsira sai wanda ya shiga cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan an riga an halakar da su, sannan Ubangiji ta'ala ya janye ruwan kamar ba taɓa yi ba. Wa qila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wa stawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Aka ce ke kasa haɗiye ruwanki, sama kame naki, qudiya al-amru, ghida al-ma'u wa qudiya al-amru, kasa ta haɗi ruwanta, sama ta riƙe nata, kuma qudiya al-amru, su kuma lokacin an riga an gama halakar da wastawar alal judi, jirgin ruwan kuma ya je ya tsaya a jikin dutsen da ake kira aljudi, wani dutse ne a ƙasar Iraki. Mutanen da ke cikin suka sauko suka ci gaba da rayuwa, an halakar da azzalumai. Aka ce bu'dan lil qawmi zalimin, can ga su gada wai zomo ya bi kidan farauta, tunda shi ya shiga ramin sai na ruwansa. Can ga su gada an halakar da azzalumai, sai masu tauhidi za su tsaya a ban kasa, don su ne suka cancanci ina ya rabbaniya, ina ya ilahiyya, su ne suka cancanci Ubangiji kula da su. An gane ko? To shi nan aka bayar a taƙaice cikin aya biyu. Wa nuhan iznada, ambaci labarin annabi Nuhu iznada min qablu, yayin da ya kirayi Ubangiji tun da can, fastajabna lahu, sai muka ansa musu. Wani kira? Sai da rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Saboda haka fastajabna lahu, sai muka ansa masa kira. Fa najjaynahu, muka samar da shi, wa ahlihi, da shi da ahalinsa, wato mutanen gidansa ko waɗanda suka yi imani da shi, min al-karb al-azim, muka samar da su daga damuwa wadda take mai girman gaske, ita ce halakar da mutane da aka yi. Wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi kan mutanen da suka kafirce ma ayoyinmu, suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qawma sau'in, lalle mabiyan annabi Nuhu ɗin nan da ba su zo abi ba sun kasance mutane waɗanda suke masu mummunan hali, masu mummunar aqida. Fa aghraqnahum ajma'in, da haka sai muka dulmiyar da su cikin ruwa gaba ɗaya, babu wanda ya saura cikin su. Sallatin.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم وهل أنتم شاكرون.
Kissa ta gaba ita ce kissar annabi Dawud alaihi salam da ɗansa Sulaiman alaihi salatu wa salam. Allah ce wa Dawud wa Sulaiman, tunatar da mutane kissar annabi Dawud da kuma ɗansa Sulaiman alaihi salatu wa salam. Iz yahkumani fil harfi, lokacin da suka yanke hukunci fil harfi game da amfanin gona da aka yi barna. Iz nafashat fihi ghanamul qawm, yayin da tumakin waɗansu daga cikin mutane suka yi ɓarnar dare ga wannan gonar. Domin annafasu shine ra'ayul ghanami laylan, kiwon dabbobi da daddare shine ake kira annafasu. Iz nafasat fihi ghanamul qawm, da daddare dabbobi suka je suka fata gonar waɗansu. Sai aka zo wajen Annabi Sulaiman, aka zo wajen Annabi Dawud, aka nemi hukunci. Waɗansu suka zo suka ce mu muna da gona ne, waɗansu suka ce gonar inabi, waɗansu malamai suka ce gonar dabino. Allah da ya ce gona, bai faɗa mana nau'in amfanin gonar ba. Muna da gona, da daddare sai tumakin gidan su wani suka zo suka yi mana barna, suka lalata mana amfanin gona. Don haka mun zo wurinka ya kai Annabi Dawud, a matsayinka na annabin Allah ka yanke mana hukunci. Annabi Dawud alaihi salam sai ce to abin da za a yi shine, kai ina masu gona ga mu, menene da menene cikin gona suka faɗa, ina masu tumaki ga mu, Me suka ce eh lalle mun yi. Sai ce to ku ɗauki tumakin kuɗin nan ku ƙwace a madadin amfanin gonarsu da kuka lalata musu. Kun ji makiyaya. Wannan kuta nawa da wuce. Ku ɗauki tumakin ku gaba ɗaya ku baiwa masu gona. Ko kuma ku je shi kenan. Sun fito a bakin ƙofar gida sai Annabi Sulaiman ya gamu da su, ya ce me ya faru? Suka ce kaza. Sai wani hukunci aka yi? Aka ce kaza. Yace ni ko da ni ne zan yi hukuncin da ba haka zan yi ba. Da aka je aka raɗa mahaifinsa aka ce ga abin da Sulaiman ya ce, sai ce a kira ya ce kai idan za ka yi hukunci ne za ka yi? Yace ni in ni zan yi hukunci abin da zan ce ku kawo dabbobinku ku baiwa masu gona su riƙe a wajensu su amfana da nonon, su amfana da ɗora musu kaya in ana ɗora musu kaya ɗin, su amfana da dukkan komai na dabbobi in an sabuwar haihuwa ma nasu banda na da ko kawo, ko kuma ku je ku himmatu wajen maimaita musu shuka a gonarsu har ta kai daidai lokacin da kuka ɓarnata musu ita, sannan sai ku karɓi dabbobin ku su kuma su karɓi gonarsu. Sai Annabi Dawud ya ce eh to ni ma na sallama a je a yi haka. To shi ne Allah ke cewa wa Dawud wa Sulaimana, ku karanta labarin Annabi Dawud da Sulaiman, iz yahkumani fil harth, lokacin da suka yanke hukunci game da amfanin gona da aka lalata, iz nafasat fihi ghanamul qawm, lokacin da tumakin waɗansu mutane suka yi barnar dare, suka kiwon dare cikin gonar. Sai Allah ce wa kunna li hukmihim shahidin, mun kasance masu a halarce a lokacin hukuncin su. Sai malamai suka ce dan me za a ce hukumihim bayan ya ce ya hukumani su biyu ne? Ai da sai ce wa kunna li hukumihima shahidina, amma sai ce wa kunna li hukumihim aka wajen sai suka ce ai kisar ta shafi alhakimu wal mahkumu lahu wal mahkumu alayhi, sun zama jam'i kenan. Ga alkalai shine Annabi Dawud da Sulaiman, ga waɗanda za a yanke wa hukunci su ne wanda tumakin su suka yi barna, ga waɗanda suke neman haƙƙi su ne masu gona da aka yi barna, dukkan su ba sun zama jam'i ba. To shi yasa ce wa kunna li hukmihim shahidina, mun kasance a halarci lokacin hukuncin, yayin da ake yanke hukuncin Ubangiji ta ala ce ya ji ya san me ake zartaswa a wajen. Da haka fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Sulaiman hukuncin da ya dace. Wato kenan ya nuna Annabi Dawud ijtihadi ne, domin da wahayi ne ba za a yi hukuncin ɗansa ya warware na shi. An gane ko? Sulaiman ma kuma shi ma ijtihadi ne. To amma Dawud ijtahada fa asfa falahu ajrun wahid, wa Sulaiman ijtahada fa asaba falahu ajran. Da haka ba a zarge shi ba tunda ijtihadi yayi, ba zargi a ciki, duk da yayi kuskure amma sai aka nuna hukuncin ɗansa shine daidai. Shi sai aka yi shi tunda yayi daidai, wancan kuma ba a zarge shi ba tunda ba barna yayi ba, yana da lada ɗaya. Shine fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Sulaiman, aka yi shiru Dawud ba ce komai ba, amma sai aka ce wa kullan ataina hukman wa ilma, kowannen su Dawud da Sulaiman din ataina mun ba shi hukuman shine annabta wa ilman da kuma wahayi. An gane ku? To wannan ba shine farau ba, Annabi Dawud alaihi salam wato aka samu hukunci da suka yi ja'iza tsakanin su ɗansa, wato suka tattauna kan cewa kuma ƙarshe hukuncin Annabi Sulaiman da zanto shine da zai. Bukhari yayi babu cikin littafin sa inda ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mata guda biyu da suke rikici. Mata ne guda biyu, kowace tana da ɗa, sun je noma daji ko suna wani wuri dai don bukatan su, kura ta zo su cinye ɗan ɗaya daga ciki. Babbar matar ita ce kura ta cinye ɗanta, sai karamar kuma ɗanta na nan. Da suka zo sai rigima ta faru, babbar sai ta ce ita wannan shine ɗanta wanda kura ta cinye shi ne na yar uwarta, ita kuma wannan ta ce san ba ta yadda ba nata ne wannan. Da aka je aka mayar da jawabi wajen Annabi Dawud alaihi salam cewa ga hukuncin da aka yi, sai Annabi Dawud ya karɓi da sai bai wa babbar. Sai za a fi tsammanin gaskiya wajen mai yawan shekaru sama da mai ƙananan shekaru. Da suka fito Annabi Sulaiman ya tsaya sai ce me aka yi? Aka ce ga abin da aka yi. Sai ce a yi wannan ai ɓata lokaci ne, ku kawo wuka in raba muku dan gida biyu, sai ki ɗauki rabi, ita ma na ta ɗauki rabi. Sai karamar ta ce a'a dan Allah ki, babba ta ce iwon ayanka.
Mata ce a dan Allah ke ne na bar mata nata ne. Sai Annabi Sulaiman ya ƙwace su, wannan ya ce ita kalmar ita ce mai da inda ta ke za a yanka shi. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakkarna ma'a Dawud al-jibala. Allah maɗaukaki ce mun baiwa Annabi Dawud, mun hore masa duwatsu, yusabbihuna suna tasbihi tare da shi, wa tsaira haka mun hore masa tsuntsaye su ma suna tasbihi tare da shi. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwidi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu al-hadid. Ubangiji ta ala ce ya jibalu, ya ku duwatsu, awwidi ma'ahu, ku maimaita tasbihi tare da Annabi Dawud, wa tsaira haka kuma tsuntsaye ku maimaita tasbihi tare da shi. Baiwar da Allah ya ba shi kenan. Wato yana jin tasbihin waɗannan don su kara masa ƙarfi shi ma ya tasbihi ga Allah ta'ala. To irin wannan rabon da aka zo Annabi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu irin sa. Yace na san dutse da a cikin garin Makka kullun na wuce sai yayi mun sallama. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ji maganar duwatsu. Ga kututturan dabinan da Annabi da yake hutubar Juma'a akai kafin a gina mimbarin sa na masallaci. Da aka gina mimbarin sa sai ya ƙyale shi, sahabbai da kansu suka rinka jin kugin sa, yana jin takaici da wato ainihin dan mai Annabi baya hawa kansa yana hutuba. In gane ku? Wannan baiwa ce Allah bai wa Annabi Dawud. Sakkarna ma Dawud al-jibalu sabina wa tayr. Allah ce wa kunna fa'ilina. Mun kasance mu ne masu zartar da komai cikin al'amuran da muke so. Na baiwa wanda muka so abin da muka so ko hana shi abin da muka so. Sai Allah ce wa allamnahu san'ata labusin lakum. Wa allamnahu lamiri na koma zuwa ga Annabi Dawud. Mun koyar da shi Annabi Dawud san'ata labusin lakum. Kera labus shine sulke, rigar yaki, riga da ake sawa irin ta sarka ɗin nan wanda za ta hana tsaron takobi ya kai gare ka, wanda an harbe ka da maki wato sai dai ka ƙarfe ya koma baya, shine labu. Wa allamnahu san'ata labusin lakum. Mun koyawa Annabi Dawud kera sulke lakum gare ku ku mutane, dan duk wanda ya sulken yaki daga baya ko hular kwano daga wajen Annabi Dawud ya koya. Shi aka mallaka wa dutse yana juya shi yadda ka san mai koso suna juya kulli na wake, haka yake juya shi. Wa alanna lahu al-hadid. Allah ce mun tausasa masa ƙarfe, karafa mun tausasa masa. A ni'mal sabiqat wa qaddir fi sarf. Da muka bashi wannan sai muka ce da shi i'mal sabiqat, ma'ana i'mal duru'an sabiqat, wato kai kera sulke na yaki sabiqat masu haɗaɗɗiyar saka. Wa qaddir fi sardi, in ka zo haɗa wannan ƙarfe da wannan ƙarfe ka kaddara su da kyau ta yadda ƙofar da za ka sa ko kugiya ko zoben da zai haɗa tsakanin wannan karfen zuwa wannan ya dace da juna, kar yayi girma kar yayi kaɗan, shine kaddar fi sardi. Wa amalu salih, kuma ka je ka yi aiki na gari bayan ka yi kira. In ka dawo daga ofis je ka yi sallah akan lokacin ta, in ka dawo daga kasuwa yi aiki na gari, in ka dawo daga kira yi aiki na gari, tela yi aiki na gari. Dan ga an ce yi kira kuma ka ce wa amalu salih inni bima ta'maluna basir. Lalle mu game da abin da kuke aikatawa muna sane, haka Allah ce. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke yabawa Annabi Dawud alaihi salam. Gashi da karatu gashi kuma da sana'a. Yake cewa annabin Allah Dawud kana ya'kulu min amali yadi, da kuma hannunsa yake. Ba tsayawa yake ba sai zakka ta zo, ba tsayawa yake ba sai sadaka ta zo, ba muridai yake dora nauyin ku kawo hidima kaza, ku kawo hidimar kaza, ya faɗi falalan taimaka ake yi. A kila yake, ka ga kila ku sai ka ɗaga guduma da ƙarfi ka buga, ka sa ƙarfi cikin wuta. Kowa na da abokin jira amma ban da makeri, saboda zuga zuga da ke zai tayar da kura ba wanda ya zuwa wurin ka kira. Kaga duk da wannan wahalar haka Annabi Dawud ya ji nauyi ya ce. To kenan kowa na buƙatar kenan ya zanto yana da sana'a, ba wanda za a ce ga shi ba da sana'a sai tsabagen malanta. Ya ai dole ya tsubu. Duk mutumin da ya tsaya ba zai sana'a ba yake wai sai dai malanta, sai dai a zo Allah kawo albarkacin makaranta. Kaga ba zai faɗa mutane gaskiya ba. Yayin da duk kaga gaskiya za ka faɗe ta, idan mai mulki ya iya dabara sai ya aika maka da aiki cikin dare, sai da kanka za ka zo ka warware gaskiyar da ka faɗa jiya. Kai da kanka. Wallahi masu mulki suna juya malamai yadda suke so yayin da suka ga malamai ba su da sana'a.
Amma idan malami yana da madogara ta fuskar tattalin arzikin kasa, wani attajiri ko wani mai mulki ya bar zuwa kai dai, sai dai yayi gaskiya ko a fasa, amma babu yanda za a yi sarrafa kai da shi. Amma da malami ya tashi zai wani abu, ana dab da azumi ba, shikenan sai daga gidan gwamnati misali sai aika ma da buhunan shinkafa ko na gero ko na masara, ko a haɗa malamai guda biyar a yanka musu saniya ɗaya ko rakumi ɗaya. Wai zai magana ko ya manta da karatu, ba wanda zai sake jawabi. Amma wallahi mutum yana da sana'ar za a aiko ya ce a'a, daga ina aka samo wannan, daga aljihun gwamna kansa ko aljihun shugaban kasa ko aljihun karamar hukuma ko daga aljihun talakawa aka ɗiba. Jawabin da zai fara yi na farko ke. Duk mai mulkin da ka aikawa haka sai ya gyara zama idan yana zaune, inda hula a kansa sai ya cire, ya san ka faro masa aiki. To amma ai ba komai albarkacin makaranta ne, ba wani albarkacin makaranta, wallahi ba wani albarkacin makaranta. Wannan zai hana ka faɗi gaskiyar da ya kamata ka faɗa. To irin wannan sai cutar da kansa, ya cutar da al'umma din. Dan shugabanninmu suna bukatan a sanar da su gaskiya cikin ruwan sanyi ba tare da faɗa ko harigido ba, a sanar da su gaskiya kamar yadda suke a cikin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibin su suna nesa da inda gaskiya, saboda haka jira suke waye zai faɗa musu ita, wani jarumi za a samu ya faɗa musu gaskiya. Ba wai zagi shine gaskiya ba, ba wai kuma ka faɗa musu gaban jama'a shine ba, ka nemi ganin su ka je ka faɗa musu. To wannan shine gaskiya. Amma idan ka ki faɗa musu ka tsorata, sai ka faɗa musu ƙarya, kai ka halaka kuma ka halakar da su, ƙarshe kuma duk a halakar da jama'a gaba ɗaya. To duk wannan yana faruwa ne sakamakon rashin sana'a da malamai za su. Ga na guda alanna lahul hadith ani'mal sabighat sulki ne yake shi wa kasir fi sardi, tare da haka kuma wa amalu salihati ni wa ta abun nabati. Shine nan Allah ya ce wa allamna san'ata, mun koyar da shi kera labusin lakum sulke na yaki da za ku amfana da shi ku mutane, li tuhsinakum min ba'sikum. A wata kira'a li yuhsinakum min ba'sikum, a wata kira'a li nuhsinakum min ba'sikum. Idan ce li tuhsinakum sai zanto labus mu'annas ne kin, ay li tuhsinakum hadhihi labus min ba'sikum, dan wannan sulken ya kare ku daga dukkan wani farmaki na yaki a filin daga ke. Ko li yuhsinakum min ba'sikum, dan shi abin da aka sana'anta ya tsare ku, ko li yuhsinakum, Allah ce don mu kare ku, sai muka sanya sulken ya zanto shine sababin kare ku. Fa hal antum shakirun, shin za ku gode wa Allah ta'ala ko ba za ku gode masa ba? Alamatul istifham ce, amma ma'anarta ku gode masa, ba wai tambaya ke, ma'ana uskurullah ta'ala ala zalika, ku gode wa Allah, kamar yadda Allah ce fa hal antum muntahun, abin da yake nufi intahu. Da haka da Umar dan Khattab ya fahimci yaran sai ce intahaina ya rab, intahaina ya rab. Lokacin da aka saukar da ayar giya da ta fice, Allah ce haramun ne, sai ce hal antum muntahun, shin za ku daina? Ai ba alamar tambaya ba ce, ma'ana ku daina ne. Sai Umar dan Khattab ya ce intahaina, mun daina daga yau ya Allah, mun daina. To sai aya ta gaba.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Wali Sulaiman ar-riha, Annabi Sulaiman alaihi salam mun hore masa wata iska asibatan wadda take mai ƙarfin tasowa, tajribi amrihi, tana tafiya da umarninsa. Yadda zaka sarrafa motar ka tafi garin da kake so, haka yake da iska yake sarrafa ta ita ya tafi da ita inda yake so. Idan zai yi tafiya sai a zo a samu babban kafin ko wani kiliki a cikin sa, ko ai waɗanda za su fi duk kusa sai a zo a zazzauna gaba ɗaya kai. Sai Annabi Sulaiman yi wa iska magana cewa to mun shirya, sai ta zo gaba ɗaya ta cicciko wannan kafin ɗin a yi sama zuwa inda zai ta ɗauko shi daga Yaman ta kai shi Sham, tafiyar da ake wata guda tur, amma ta zai ta yi ayini ɗaya ta je ta kai shi kuma ya dawo kuma. Shine Allah ta wali Sulaiman riha wuduha shahrun wa rawahuha shahr. Tafiyar safa da za ta yi maka inda a rakumi ne wata ɗaya za ta yi kana yi, Wa rawahu ashar, tafiyar yamma da za ta yi maka inda a raƙumi ne wata ɗaya za ka yi kan. Wa asalna lahu ainal fitr, ƙarshen mulki kenan ai. Wa asalna lahu ainal fitr, ai makeri bayan karafa da yake buƙata ba yana bukatan dalma ba wanda zai ce wanda tsakanin ƙarfe da ƙarfe, to wannan dalmar shi ido ne guda yadda ka san idaniyar rijiya da take fitar da ruwa, haka ido guda na dalma. Sai dai kwalfa ga ƙarfe ya lankwasa shi ne kwalfa wannan ya haɗa nan gurin ya jona shi ya abin da yake so. Wata masana'anta suke da ita wadda suke da wannan idaniyar dalma. Sai sa duk ci gaban da ya wuce baya babu irin sa yanzu nan gaba, yanzu kawai sai ake ci gaba ya wuce tuntuni. Wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi, Allah ce wanda suka wuce mun ba su abin da ku ba ku ci ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Duk abin da aka biyo na da ya tsara wanda aka biyo mutanen yanzu. Asalna lahu ainal fitr. Kuma kai yanzu sai dai ka ce kana da mashin iri kaza, a jefa ƙarfe nan ya sarrafa shi, wani kuma ya lankwasa shi, wani ya huda shi, wani ya ɗauki abin da ya sa nan gurin. To shi aljanu suke masa aiki. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yazigh minhum an amrina nuziquhu min azabi sa'ir. Aljanu aka hore masa suna aiki da izinin Ubangiji. Allah ce duk wanda ya wa Annabi Sulaiman taurin kai kuma za mu ɗanɗana masa azaba. Haka aljanu za su yi ta aiki. Yo aljan kana nan gurin cikin minti barka ce ga wani ƙarfe can wani ma'adani a Sokoto, a je a tono a kawo wani sinadari zan haɗa kaza, sai an gama minti biyar an je an ɗauko. Wata na'ura ce za ta yi maka wannan. Jirgi in a Najeriya kake ba mai. In ya tashi kafin ya tafi aka samu tangarda a sararin samaniya dole a dawo. In an tafi kafin a duk an fasa lokaci da suka ce je ka kawo. Ya mulu bai ne dai bizin rabbi. Me suke masa? Ya muluna lahu ma ya sha kajifa. Abinda duk yake so za a yi. In ya ce ai kwamfuta ai, ya ce ai jirgin sama ai, jirgin kasa, duk abin da yake so. Min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawab wa qudur rasiyat. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadi shakur. Ai ƙarshen mulki kenan shine mulki Annabi Sulaiman alaihi salam. Dukkan yanzu saura ake ci, amma mulki ya riga ya wuce. Iska ta ɗauke ka ta kake inda kake so, aljanu ta kera maka duk abin da kake so, abin da duk ka ga dama a kera maka shi lokaci guda. To shine asifatan tajri bi amri ila al-ard allati barakna fiha. Iska tana tafiya da umarninsa zuwa ga kasa mai albarka da muka sa mata albarka, shine daga Yaman ta kai shi Baitul Maqdis dan ya salla a Masjid al-Aqsa, ya gama kuma ta dawo da shi Yaman kuma idan yana so. Wa kunna bi kulli shay'in alimina. Ubangiji yake game da komai mu sanannu ne, mun san komai, sai yasa muke ba da labari don ku. Ba mu baka wannan labarin irin Allah ta'ala. Shi yasa duk wanda ya fahimci Qur'ani ya fahimci hadisi, kyakkyawar fahimta bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai, to ƙarshen birnin ya kare a wajensa. Duk ɗan birni abin da zai ce yana da labarin America, yana da labarin Rasha, yana da labarin Paris, yana da labarin ina ne. Kai kuma kana da labarin Adawa da Samudawa da Fir'auna zul autad al-zul fil bilad. Duniyar ka da wata duniya da ta wuce shekaru 3000 da suka wuce baya, duk Qur'ani ya zayyana maka su. A inda mutanen suke geographically Qur'ani zai bayyana maka, ga wannan sun zauna a nan, wannan sun zauna a nan, ga yanayin ƙasar su, masu ƙarfin tattalin arziki ne, na noma ne, kere-kere ne, wane ne, duk Qur'ani ya gama baka. Sai dai kawai idan mutum bai fahimta ba zai haddace Qur'ani sai rubuta shi ya zama sa bai san me yake ba. Kaga zama kal isi fil bayda'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha ma'mulu. Suka ce wai tamfar raƙumi ga shi da salkan ruwa a cikin sahara, kishin ruwa za ta kashe shi ba da dabarar da zai karkata ya sha. Kal'isi fil bayda'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha ma'mulu. Duk mutumin da zai karanta Qur'ani haka ba tare da ya fahimci ma'anarsa ba, sai zanto al'amura da dama sun wuce, gashi yana haddace da su cikin kirjinsa. Wa kunna bi kulli shay'in alimina wa min ash-shayatin man yagusuna lahu. Mun hore masa daga cikin aljanu ako kaga na ɗazu suna masa aiki ne ta fuskar kila, su taya shi kira abin da duk kake so. To na yanzu na nan gurin kuma man yagusuna lahu, daga cikin aljanu akwai waɗanda suke yin iyo su yi ninkaya cikin ruwa.
Su nutse cikin ƙarƙashin teku don su fito masa da albarkatun ƙasa. Shine wasu ya tsina kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfal. Wato kala kala ne aljanu, akwai banna magina, injiniyoyi cikin aljanu, wa ghawwas akwai waɗanda suke kutsa kai cikin teku su fito da albarkatun ƙasa, lu'lu'i da diamond da mai su fito da. Wa akharina muqarranina fil asfal, sauran kuma suna daure in sun yi laifi. Yan kurkukun aljanu, wa yake da kurkukun aljanu yanzu cikin masu mulki? Allah ya ce masa haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wannan kyautar mun baka gaba ɗaya, in ka ga dama ka cinye ka kadai, in ka ga dama ka bayar da kyauta, duk wanda kai ya halatta kai ruwa ko kai kyauta. Haka Allah ya ce masa haza ata'una amnun, in ka ga dama ba wani kyauta, aw amsik riƙe ka hana, bi ghairi hisab ba komai. Amma duk wannan mulkin kuma babu dawwama a cikinsa. Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Allah ce da muka so kaddara masa mutuwa, aljanu na aiki ya tsare sai yana kallon su, yana supervision ɗinsu, yana dangare da sanda, sai mala'ikan mutuwa zo ɗauke ransa. Suna ta aiki, su daga kai su ga Annabi Sulaiman sai su gaba da aiki, su daga kai su su gaba da aiki, su ba su sani ba ya mutu. Har sai da wannan sandar ta shiga ta zo ta cinye sandar ya faɗi, sannan suka gane. Shi ne Allah ke ta falamma qadaina alaihi al-maut, yayin da muka zartar da mutuwa kansa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna musu cewa ya mutu, illa dabbatul ardi, sai gara ta'kulu min sa'ata, wadda ta cinye sandarsa, take cin sandarsa. Falamma kharra, yayin da ya faɗi kasa, tabayyana jinnu, sannan sai aljanu suka gane ashe ya mutu. Allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab, suka ce da mun san ya mutu da sun da zama ta wahala ba hutu. Kai kenan ba su san gaibu ba aljanu, da sun san gaibu da sun daina aiki tun. Duk wannan Allah na nuna mana abin da duk za a bai wa mutum na mulki yanzu aro ne Allah ya ɗanɗana wa mutum. Abin da ya kamata ka yi shine ka ji tsoron Allah, ka tsare haƙƙin mabucin haƙƙi a kanka, kuma ka samu mashawarta na gari, ba mashawarta wanda za su zuga ka ba. Ka san abin da yake fata masu mulki a ƙasar mu, wato mashawarta wanda suke ba na gari ba, yan fada wanda idan suka zo abin da suke buƙata mai gwamna yake so a faɗa, mai shugaban kasa ke so a faɗa. Dama kafin su ba shi shawara za su ji shi ne yake so. To idan ya ce kaza to shikenan sai a ci gaba da zuga wannan abin, ai haka ne, ai haka ne. In talakawa suna cikin halin kakani kai bai sani ba, za a zo a sanar da shi ba. In ba tsautsayi ya sa ya fita titi ya ga mutane suna cikin wahala ba zai iya gane ba. Saboda shi yana zaune a gidan gwamnati, ga AC, ga menene, ga menene. Wanda za su zo su faɗa masa gaskiya ba za su faɗa masa ba. Duk wanda za su zo sun shiryo wata kwangila ta ƙarya ta jabu, abin da suke so su zo su yi masa daɗin baki a sa hannu su je zare kuɗin su yi tafiya. To wannan shine babban zaluncin da yasa ƙasar mu ta kasa fita daga cikin zalunci. Ko mai mulki na son yayi gaskiya, almalau din da suke kewaye da shi su ba su so a yi gaskiya. Su za su koya masa ya za a yi sata, ya za a cuci jama'a, ba sa isar masa abin da talakawa ke, kuma abin da yake so shi za a gina shi a kai. To daga lokacin da al'umma ta zama haka, kowace al'umma ce, abin da rage kawai ka yi alwala, kai mata kabbara huɗu, kai mata salatul janaza, ta riga ta mutu al'umma, ta gama mutuwa. Al'ummar da ya kasance mai mulki ba da mashawarta na gari, ba wanda zai faɗa masa gaskiya, duk wanda zai tashi ta kawo shi ya zai samu rabonsa, to ya zama al'umma ba ya za al'umma ta gyara cikin irin wannan hali zai wahala ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata a samu masu natsuwa cikin dattijan gari, cikin malamai ne, cikin ɗan boko ne, masu natsuwa da za su faɗi gaskiya ko da ba za a karɓe ta ba, su faɗa su maimaita, su faɗa su maimaita. In ya so dai sun gabatar da uzuri a wurin Ubangiji cewa ba su gabar na sun yi shiru sun ƙyale ba. Amma wanda zai zo ya zuga, duk lokacin da ka samu mulki wani ya zo zuga ka, to baya son ka da alkhairi. Wanda zai zo ya tunatar da kai Allah shine babban mai ƙaunar ka. Ya tunatar da kai mulkin Annabi Sulaiman ga yadda ya wuce, mulkin Annabi Dawud ga yadda ya wuce, mulkin Sardauna ga yadda ya wuce, mulkin kowa da musulmi da kafiri da suka mulki kowa dai yayi ya tafi.
Yanzu abin da ya rage a tafi kiyama kowa a cika masa sakamakon abin da ya shuka. Babu yanda za a yi ka zo ka shuka wake ka je ka girbi shinkafa, ko ka shuka shinkafa ka je ka girbi maiwa. Duk abin da ka shuka shine za ka je ka tarar. Aljaza'u min jinsil amal. Irin sakamako shine wani irin aiki kai, shine sakamakon zai biyo baya. To Ubangiji ta'ala ke cewa min shayatin man yabusuna lahu, cikin aljanu akwai wanda suke iyo cikin ruwa su fito masa da albarkatun kasa, wa ya'maluna amalan duna zalika, kuma suna yi masa wani aikin ma daban banda na shiga ruwa din. Wa kunna lahum hafizina, Ubangiji ta'ala ce muna kiyaye da su, muna kula da su in sun saba masa ko in ba su saba masa. Sai
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah ce wa Ayyuba, kuma ka ambaci kisar Annabi Ayyuba alaihi salam izna da rabbahu, lokacin da ya roki ubangijinsa, ya kira ubangijinsa kira na addu'a kenan. Yace anni masani yadurru, ya Ubangiji cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kuma lalle kai ne arhamur rahimin, mafi jinkan masu jin kai gaba ɗaya. Wato Annabi Ayyub alaihi salam shi ma kissarsa ta zo cikin Alqur'ani wurare daban-daban. Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi ne jarraba wato ta cuta a jika. Waɗansu malaman suka ce banda cutar jika ma Allah ya jarrabe shi kuma cikin ahalinsa, ya jarrabe shi cikin dukiyarsa. Da yana da ƙarfin arziki sosai da sosai, Allah ya jarrabe shi arzikin ya zo ya kare. Ya'ya da suka zo suka mutu, kuma sai aka ɗora masa cuta kuma a cikinsa. Cutar da kusan kowa ma sai da ya kusan da ya saka sa. Akwai kistoci da ake kawo wa waɗansu a ce cutar har ma tsutsa na fita daga jikinsa, don wannan ba su tabbata ba ko a hadisi ko a wani abu. Amma dai Allah ya nuna ya sa cuta ta shafe shi, tabbas cuta ta kama shi. Maganar tsutsa ta fita ba ta fita ba, wannan ba Allah ne ce ba manzon Allah ne ce ba sallallahu alaihi wasallam. To da wannan cuta ta dame shi ya jure ƙwarai da gaske. Juriyar da yi shi yasa ya kasance cikin zababbu ko da cikin annabawa. Shi Allah ke cewa ayyuba izna da rabba anni masani ad-durr, a wani wurin anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Wato anni masani ad-durr, cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kana fiyayyan wato masu jin kai. To shine Allah ke fastajabna lahu, sai muka ansa masa addu'arsa, fa kashafna ma bihi min durr, muka yaye masa abin da yake damun sa na cuta din. Wa atainahu ahlahu, ko muka mayar masa da ahalinsa, wato ƴaƴa da ya rasa da Allah sake bashi ƴaƴa. Wa mislahum ma'ahum, muka rubanya masa kwatan kwacin su ma tare da su. Rahmatan min indina, Allah ke dan jin kai daga gare mu. Wa zikra lil abidin, dan kuma tunatar da bayi cewa kowane irin hali ka shiga ciki dan ka roki Allah, Allah na iya ansa maka bukatanka. Kaga yayi haƙuri ya jure. To waɗansu malamai suke cewa gashi Allah ya siffanta shi da cewa inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Wato mun same shi Sabira mai haƙuri. Gashi kuma nan gurin kamar bai nuna hakurin batun da yayi kira. Za ka ce ai ana siffanta mutum da haƙuri ne in ya zanto musibar sa da ta shafe shi baya kaiwa mutane kuka. Amma kaiwa Allah kuka wannan ai ba abun zargi ba ne ba. Dai ita kanta addu'a din kanta ibada ce mai zaman kanta. An gane ku? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wanda baya roƙon Allah ma Allah fushi yake. Alamar kai bawa kana kaskantar da kai ga Allah ka zanto mai roƙonsa, ya zanto kana gabatar da bukatun ka wajensa. Kuma idan kai addu'a ka sa ran za a karɓa maka. Dan manzo Allah ce ku roki Allah kuna masu yaƙinin Allah zai amsa muku, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma ba sharadi ba ne sai kayan ka wani abu dan kayi addu'a ko dan an yi maka addu'a. Waɗannan dukkan su bidiyoyi ne waɗanda yake ba Allah ne faɗa ba manzon sallallahu alaihi wasallam ba. Ba sharadi ba ne sai kayan ka rago ko kayan ka sa. Da zaran an yi addu'a ko kai kai addu'a ko wani ya maka, Ubangiji ta'ala na ansawa. Bai tantance cewa ku yanka ba, cewa yayi ujibu da'awata da'i iza da'an.
falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Cewa yayi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ma'ana ina ansa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni, bai ce ba sai in ya yanka bayan ya kira. Yace kuma ubangijin ku ya ce ud'uni astajib lakum, ku roke ni in ansa muku. Bai ce ba in kun roke ni sai kun yanka sannan in ansa. Sai ud'uni astajib lakum mubashar take. Kaga ud'u fi al-amr ne, astajib kuma shine jawabu talab din kenan. Dan da an samu al-shart wal jawab nan take. Wato da zaran kai kira sai Allah ya ansa maka. To shine Allah yake cewa sai muka baki abin nan dinsa. Wato wannan na nuna Allah na jarrabar annabawa da wahalhalu. Har manzon Allah ke cewa wato waɗanda suka fi kowa tsananin jarraba cikin mutane waɗanda Allah ke jarraba su su ne al'anbiya, annabawa, thumma al-amsal fal amsal, sannan kuma wanda suke kwatanta bin tafarkin su, sannan masu kwatanta bin tafarkin su. Gwargwadon imanin ka gwargwadon yadda Allah zai jarrabe ka. Da haka idan Allah ya haɗa ka da talauci ko ya haɗa ka da cuta a jiki ko ya haɗa ka da waɗansu matsaloli na rayuwa, kar ka ɗauka cewa alama ce ta Allah baya son ka. Mai yiwa kai Allah ya fi ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa da alkhairi sai ya haɗa shi da musiba. Kaji fa? In ya so ka da alkhairi sai ya haɗa ka da matsalar rayuwa ta duniya. Saboda idan ka jure sai a can gobe kiyama ka zanto kai ne a gaba. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin wani hadisi ya ce Allah na jarrabar bayi, dukkan wanda ya jure falahu riba, to ya dace da yarda Ubangiji. Wanda ko yayi raki ya kuka to falahu saq, to Allah zai kuki da abin da yake buƙata in Allah ya jarrabe ka, wato ka yi haƙuri ka zanto mai karɓan wannan abu a matsayin kaddara ta Ubangiji. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan baya hana ka roki Allah ya fitar da kai daga ciki. Roƙon naka ibada ce ita ma da za ta kara maka lada ko da an yi jinkirin an samu maka kuwa. To sai aya ta gaba ta Allah.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wa Isma'il wa Idris wa Zulkifl, kuma ka ambaci kisar annabi Isma'il da kisar annabi Idris da kuma Zulkifl. Dukan waɗannan kullum min as-sabirin, kowane ɗaya daga cikin su ya
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Wa Zannun, kuma ka ambata mutane kisar Zannun, wato ma'abucin kifi shine annabi, wato annabi Yunus kenan ko? Annabi Yunus alaihi salam. Ka ambaci kisar sa izaba mughadiban, yayin da ya bar gari ya tafi mughadiban yana mai fushi dangane da mutanensa da ya kiraye su ba su amsa kiransa ba. Fa zanna an lan naqdir alaihi, Allah ya ce shi annabi Yunus alaihi salam yayi tsammanin ba za mu kuntata masa ba. Wato yayi hijira ba tare da umarnin Allah ba. Ya kirayi mutane, yayi musu wazi ba su ji ba, sai ya damu, sai yayi hijira. To wannan hijirar da ya a matsayin sa na annabi ba daidai ba ne, tunda ka'ida ba zai hijira ba sai ya yi umarni daga wajen Allah. An fahimta ko? To tunda bai yi hijira umarni ba ya tafi, to shine Allah ce fa zanna an lan naqdir alayhi, ya yi tsammanin ba za mu kuntata masa ba. Alqadru cikin wannan aya shine at-tadyiq. An gane ku? Don ba alqadru fa zanna an lan naqdir alayhi, ya yi tsammanin ba za mu samu kudura akan sa ba, haka ba ne ba. Idan ya tsammanin ba za mu samu kudura akan sa ba, ai bai zama mummuni ba kenan. An fahimta ku? Alqadru yana zuwa da ma'ana at-tadyiq, kamar da Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yani man duyiqa alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Fanada fi zulumati, lokacin da ya tafi sai yayi kira fi zulumati, wato yana cikin abin nan duhu bayan duhu, yana mai kira cewa Allah ilaha illa anta, lalle babu abin bauta bisa ga cancanta sai kai Allah.
Subhanaka, sarki ya tabbatar maka, inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na kasance cikin wanda suka zalunci kawunan. Wato abin da yayi rashin haƙuri da yayi. Shi yasa Allah ke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fasbir li hukmi rabbik, kai haƙuri dangane da abin da Allah ya zartar na hukunci. Wala takun ka sahibil huti, kar ka zanto kamar ma'abucin kifi, shine annabi Yunus. Iznada wa huwa makzum, yayin da ya tafi yana mai kira da babban murya yana roƙon Ubangiji, wa huwa makzum, lokacin yana cikin halin kunci, yana cikin halin kakanika, yana cikin damuwa. Allah ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, wato ba dan ni'ima ta Ubangiji ta riga ta riske shi ba, da nubiza bil ara'i wa huwa mazmum, da abin da zai faru shine kifi zai zo ya amansa bil ara'i a sahara wa huwa mazmum, yana matsayin abin zargi. An gane ku? Ma'ana rahamar Ubangiji ta riske shi. Me rahama? Shine addu'ar da yi nan, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To kisar sa ta zo can cikin suratul Safat wa safat saffa. Abin da ya faru kamar yadda muka faɗa, da yayi wa'azi ba ji ba sai ya tafi. Da yayi tafiya ba tare da izinin Ubangiji ba, ya kasance inda zai yi hijira dole sai ya ƙetare cikin ruwa. To ya shiga cikin jirgin ruwa da shi da sauran fasinja za a ƙetare teku da su, sai kasance jirgin ruwa yana tangal-tangal kamar zai kife. To su alama ce da aka sa mutanen wannan zamanin, yayin da duk jirgin ruwa ya samu kansa cikin wannan matsalar, to lallai a cikin jirgin akwai wani mara gaskiya, ko wani gudajjen bawa da ya gudu daga wajen ubangidansa, ko wani azzalumi, ko dai wani abu makamancin haka, ko dai wanda ya abu ko mun kankantar sa. To da an yi wannan sai a yi ƙuri'a, akwai ƙuri'a da suke yi, duk wanda bai da gaskiya ƙuri'a za ta faɗa kansa. Idan ta faɗa kansa sai a ɗauke sai a jefa cikin ruwa don sauran mutane su tsira, dan ba za ta ba sanadiyar sa a kife jirgi ko ya mutu gaba. An gane ku? To shine da aka zo aka yi ƙuri'a, Annabi Yunus alaihi salam ya shiga jirgin ruwa, sai jirgi ke tambal tambal zai kife. Da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta faɗa kansa. Mutane suka ce to lallai kai ne baka da gaskiya, suka ɗauke shi suka jefa cikin jirgin ruwa, a cikin wato teku kai, suka jefa shi cikin teku. Da aka jefa shi cikin teku yayi kasa, kifi ya haɗiye shi. To shine Allah ya ce na ga su zulumat, ga duhun teku din kansa, kuma ga duhun yana cikin cikin kifi, ga kuma kifin a maimakon ya sama kuma sai ya kasa da shi can. Kaga zulumat, duhu bayan duhu kenan. Shine can Allah ke cewa wa inna Yunus la min al-mursalin iz abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin فالتقمه الحوت وهو مليم ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعث. Ubangiji ta lafi annabi Yunus yana cikin manzanni, iz abaka, yayin da ya gudu. Kaga ko larabcin da za a kawo wajen sai a kawo al-ibaq, fi'ilin da yake masdarin sa shine al-ibaq. Al-ibaq kuma shine bawa ya gudu daga wurin ubangijinsa, daga wurin ubangidansa. Iz abaka, lokacin da ya gudu, ila al-fulk al-mashhun, ya je shiga cikin jirgin ruwa wanda an saka shi da fasinja da kaya. Fasahama, da jirgin ruwa ya fara tangal-tangal sai aka yi ƙuri'a. Fasaha sai annabi Yunus yayi tarayya da mutane cikin ƙuri'a, fa kana min al-mudahhabin, sai ya kasance wanda ƙuri'a ta fada kansa. Faltaqama rubutu, da aka jefa shi cikin ruwa sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, yana mai abin zargi. Wato abin zargi ma'ana dan a wannan lokacin wato ya gudu ba tare da an ce ya gudu ba, ya yi hijira ba tare da an ce ya hijira ba. Sai Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihin, ba dan ya kasance yana cikin masu yawaita tasbihi ba, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya dawwama cikin wannan kifin har ya zo ranar da za ta kiyama. To amma tasbihin da yi, me tasbihi? Shine na ga fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba yanda za a yi bawa mummuni mace ko namiji ya roki Allah da ita ba sai Allah ya biya masa bukatarsa. Wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi bawa mummuni ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya kudurce bukatarsa a zuci, ba sai ya ce ya Allah ba ni kaza ba, Allah ya san abin da kake cikin zuci. Shi yasa ko Annabi Ayyub da ya kira Allah bai ce warkar da ni ba, sai ya Allah ba ni da lafiya. Me nake so kenan? Waraka. Allah sai fasa jamna lahu. Kaga ta ka warkar da shi.
Dan ba sai ya ce a warkar da ni ba, Allah ya san yana bukatan waraka ke. Da haka lokacin da zaka furta la ilaha illa anta subhanak, ko lokacin da zaka furta wannan kalma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ki kudurce bukatun ki ta alheri a zuci cewa ita ke so Allah ya biya miki buƙata. So adadin da ke ga dama za ki karanta, ko so adadin da kai dama za ka karanta, ba iyaka. Kaga da yi Allah ke fasta jabna lahu, sai muka ansa masa, wa najjaynahu min al-gham, muka tsamar da shi wato daga cikin wannan bakin ciki da yake. Wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka ne wato muke tsamar da mu'minai in suna cikin halin kakani kai. To lokacin da Allah ya ansa masa sai ce fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim, sai aka sa kifin ya fito ya je gabar teku har sai da ya fita daga cikin ruwa yayi amansa. Shine fa nabaznahu, sai muka sanya kifi yayi amansa bil ara'i a sahara. An gane ko huwa saqim, lokacin ko ya ga rauni jikinsa ba da lafiya, saboda ya tsaya cikin cikin kifi, kaga aka kure shi kafin ka koyi tafiya ma aiki ne. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka fitar masa da wani tsirrai na yaqtin, shine malamai suka ce shine duma, kamar kabewa ko kankana ko gwanda, abin da gashi kusa da shi ba sai ya tashi sama ya tsinko shi ba, zai tsira daga kasa. An gane ko? Shine abin nan shajaratan min yaqtin, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu. Daga baya kuma ku turo shi zuwa ga waɗansu mutane a wanda mi'ati alfin sun kai 100,000 aw yazidun, aw din bi ma'ana al-waw waw al-afat, wa yaziduna ala zalika mi'ati alfin wa yaziduna ala mi'ati alfin. Fa amanu fa mata'nahum, aka turo shi garin kuma suka zo suka yi imani gaba ɗaya. Fa mata'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗi shi da su zuwa lokacin da tasu ta kare kuma Allah ya karɓi rayukansu. Duniyar kenan, ayi wannan a kare, ayi wannan a kare, haka ake ta tafiya. To shi ne Allah ya fasa jamna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai na gaba ce
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na gaba shine Annabi Zakariya alaihi salam, wanda kisarsa da ita muka fara a tafsirin wannan shekara cikin farko farkon suratu Maryam. Haka ne ko? Wa Zakariya, suna wa mutane labarin Annabi Zakariya izna da rabbahu, lokacin da yake rayu ubangijinsa yana mai cewa rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, rabbi inni wa al ardu minni wa ala ra'si shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Allah sai yana mai kira cewa ya Allah za ta zarni fardan, kar ka bar ni a matsayin kaɗaitacce mara ɗa, wa anta khairul warithin, kai ne fiye mai bayar da ɗa. Allah sai fastajabna lahu, sai muka ansa masa roƙonsa, wa habna lahu Yahya, ko muka ba shi kyautar ɗa shine Annabi Yahya, Annabi Yahya. Wa aslahna lahu zawja, muka inganta masa matarsa bayan da can ba ta haihuwa, muka gyara mahaifarta yadda za ta zo ta zanto tana haihuwa. An gane ko? Innahum kanu yusari'una fil khairati. Su uku, Annabi Zakariya da ɗansa Yahya da matar, duka sun kasance yusari'una fil khairat, suna yin gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Wa yad'una na raghaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu addu'a a nan ko dai ma'anar du'a ko ma'anar ibada, wato suna bautata mana ko suna roƙon mu raghaban da kwaɗayin ladan da ke wurin mu na aljanna, wa rahaban dan jin tsoron kuma azabar da ke wurin mu. Wa kanu lana khashi'in, Allah ta'ala ce sun kasance masu kaskantar da kai ga Allah ta'ala. To shi ne waɗansu malamai suke cewa wannan duk wanda yake neman haihuwa sai ya riƙa faɗin wannan rabbi la tazarni fardan, wa dan gashi Annabi Zakariya ya faɗa, Allah ce fasta jabna lahu. Kaga mujarrabi ne wannan, wato magani ne da an taɓa jarrabawa. Sai dai kawai abin da zaka yi shine idan kaga baka haihuwa ko ke baki haihuwa, ya kamata a bincika ta fuskar likitanci menene abin da ya haifar da rashin haihuwa da kila akwai wata illa, kila akwai wata cuta ko rashin lafiya.
Sai a magance ta, to kuma sai a hada da addu'a din. Amma matuƙar mutum garau yake baya haihuwa, Allah na iya hana mutum haihuwa ko da ba sababi. To a lokacin sai mutum ya dace da addu'a, sai Allah ya ansa roƙonsa. Talatin.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah ce wanda fi asar na farjaha, kuma ka ambaci kissar wannan baiwar Allah da ta kiyaye farajinta, ma'ana wanda bata aikata alfasha ba, ita ce na Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Fa nafakhna fiha min ruhina, Ubangiji ta'ala ce sai muka busa ruhin mu a cikin ta, ma'ana muka busa wa ɗare a cikin ta, ko muka aiko da Jibril yake mata bishara da cewa za ta haifi ɗa. Wa ja'alnaha, muka sanya ta ita wannan mata, wa ibnaha da ɗanta shine Annabi Isa alaihi salam, ayatan lil alamin, su zanto aya. Wato su guda biyun kowanne aya ne, ita gashi ta haihu ba tare da namiji ba, shi kuma gashi an same shi ba tare da uba ba, kaga duk wannan aya. Sai Allah ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Jerin annaba wannan da aka karantar da mu tun daga inda aka fara jiya zuwa inda aka tsaya yau, shine Allah ce inna hadhihi, lalle wannan jeri da kuka ji, ummatukum ummatan wahida, wannan ita ce al'ummar ku ta musulunci, al'umma kadaitacciya wadda ba saɓani a cikin ta. Wa ana rabbukum fa'budun, kuma ni ne ubangijin ku, ku bauta mini. Sai ce
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Allah ce wa taqattalu amrahum bainahum. Waɗannan taron annabawan da aka faɗa dukkan su sun yi tarayya kan aqida ɗaya, amma wanda suka biyo bayan su taqattalu amrahum, sai suka gutsutsura al'amarin su bainahum tsakanin su, wato suka yi saɓani cikin lamarin addini. A maimakon aqida ta zamanto ɗaya kamar yadda tun daga annabi Nuhu zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aqida ɗaya ce, to ya kamata haka, amma daga baya sai mutane suka rarraba, wancan ya ɗauki yahudanci, wancan nasaranci, wancan majusanci, wancan bautar gunki da sauransu. Sai ta kasa wa amrahum bainahum. Allah ce kullun ilaina raji'un, dukkanin su kowa zuwa gare mu zai dawo. Wa man ya'mal min as-salihati, idan sun dawo gare mu dan dukkan wanda ya aiki na gari, wa huwa mu'min, yana mai imani da Allah, wala kufrana li sa'ihi, to irin wannan ba za a lalata musu aikin su ba, aikin su da suka yi din yana nan ba zai salwanta ba. Wa inna lahu katibun, kuma lalle mu za mu umarni a rubuta shi inji Allah. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Allah ce kowace alƙarya da muka halakar da ita haramun ne a kanta cewa ta sake dawowa ban kasa, ba za ta sake dawowa ban kasa ba. Duk wanda aka shafe sun riga sun wuce kenan. Hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, haka za a yi ta tafiya, waɗannan su zo su mutu su wuce, wannan su zo su mutu su wuce, hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, har sai an buɗe ƙofar nan da aka dode ta ya'juj wa ma'juj. Mun karanta a cikin suratul kahf lokacin da muke tafsir cewa an zo an sanya wani tsari tsakaninmu da su, an sanya wata katanga. Allah ce har sai lokacin da aka buɗe ta, wa hum min kulli hadabin yansilun, to lokacin za ga Yajuj wa Majuj ta kowane irin tudu suna shigowa cikin mutane. To wannan izina ce cewa kiyama ta kusa, dan wannan babbar alama ce cikin manyan alamomi na kusantowar kiyama. To Allah ce
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ce waqta rabbal wa'd al-haqq, idan Yajuju wa Majuju suka kullu kai a cikin duniya, to lokacin nan fa wa'adi da aka yi na gaske ya zo kenan, ya zo kusa kenan, daf da kiyama ta tsaya kenan. Fa idza hiya shakhisatun absarul ladzina kafaru, ita ko kiyama da zaran ta tsaya sai ka ga gannan waɗanda suka kafurta idanunsu shakhisatun, wato sun zazzare ido sai da ba sa iya kiftawa ma saboda firgita. Allazina kafaru, waɗanda suka kafurta, zaka suna cewa ya wailana, ya kai kanmu, in qad kunna fi ghaflatin min hadha, da mun kasance a gafale dangane da zuwan tashin kiyama, an faɗa mana mun yarda, bal kunna zalimina, bari dai mun kasance azzalimi masu zalunta kawunan su. Allah ce za a ce da su innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ɗin nan ba, hasabu jahannama, za ku zanto makamashi na wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Antum laha wariduna, ku za ku gangara inda wutar jahannama take ku fada cikin ta. Sai ce
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Za a ce lauka na ha'ula'i alihatan, waɗanda kuke bautata waɗannan da a ce sun zanto alloli na gaske, ma warduha, da ba su gangara cikin wata jahannama ba. Domin abin da zai faru shine duk wanda aka bauta wa koma bayan Allah yana sani, to a ranar tashin kiyama shi da wanda ya bauta masa ɗin za a mai da su makamashin wuta. To a cikin wuta ɗin sai a faɗa masu bautar, waɗanda kuke bauta ba ga su ma kuma su ita wuta. Da a ce alloli ne na gaske ma warduha, da ba su gangara wuta jahannama ba. Amma wa kullum fiha khalidun, a yau kullum min al-abidi wal ma'bud kenan, da mai bautar da wanda aka yi wa bauta dukkan su za su dawo cikin wuta. Lahum fiha zafirun, a cikin wuta din suna da wani irin ihu da suke, wani irin raki. Wa hum fiha la yasma'una, kuma za a mayar da su kurame ba sa ji. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. هكذا أتاتي باسا جي باسا جي هي وهم فيها لا يسمعون. ثم
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Ubangiji ta ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda kuwa kyakkyawar ɗabi'ar su ta riga ta gabata a wajenmu, wato alhusna a nan gurin shine kalmatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, tare da kiyaye haƙoƙinta. Dukkan waɗanda suka furta kalmar shahada suka yi aiki na gari, sabaqat lahum minnal husna kenan, ulaika anha mubadun, irin waɗannan su ababan nesantawa ne ga bari shiga wuta. Allah sa mu cikin su. La yasma'una hasisaha, ko sautin ta ma ba za su ji ba, daidai da motsin ta ma ba za su ji ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, su suna cikin abin da duk zukatansu suka yi sha'awa, kuma za su dawwama cikin wannan abin.
La yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Babban firgici su da ba zai dame su ba. Babban firgici shine da an tashi ranar tashin kiyama, ranar da za a tara mutane kowa zai firgita sai mummunai su ne ba za su firgita ba. Wa tatalaqahum al-mala'ika, a wannan rana mala'iku za su tarbe su suna musu lale sannan ku da zuwa, suna cewa da su haza yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan shine yinin ku wanda dama ake alkawarta muku su cewa za ku same shi. Daga nan fa
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
yawmu natwi sama'a, ranar tashin kiyama ita ce ranar da za mu linke sammai gaba ɗaya. Ka sayyi sijilli lil kitab ko ka sayyi sijilli lil kutub, yadda ka san takarda na linke rubutun da ke cikinta. Al-kutub ana nufin rubutu, ko al-kitab ana nufin rubutu. As-sijil sai zanto takardar kenan. Wadan suka ce as-sijil shine al-katib, kamar yadda marubuci ke ninke takarda lil kutubi, takarda da ya rubuta, haka nan za a sa mala'ika ya ninke sammai gaba ɗaya. Waɗansu malaman suka ce as-sijillu din ma sunan wani mala'ika ne sunan sijillu, kamar yadda yake ninke takardu na ayyukan da mutane suka yi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda wato ainihin muka farar da halitta, haka ne kuma za mu sake maimaita wannan halitta din, wato a sake farfadowa da mutane rai a gobe kiyama. Allah ke wa'adan alaina, wannan alkawali ne akan mu, mun ji mun gani, inna kunna fa'ilin, tabbas ko mu masu zartar da abin da muka alkawari ne, ba abin da zai hana mu zartar da abin da muka alkawari. Sai ce
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
ولقد كتبنا في الزبور، حقيقة mun rubuta cikin az-zabur. Kalmar az-zabur tana nufin littafi kowane iri. Waɗansu malamai suka ce ana nufin mun rubuta cikin zabura ta Annabi Dawud, amma dai littafi wanda shine lauhul mahfuz kenan. Walaqad katabna fi zabur, mun riga mun rubuta cikin az-zabur littafin lauhul mahfuz, anna al-ard min ba'd az-zikri, bayan az-zikr. To shine suka fassara az-zikr da cewa wato shine min ba'd zikri, bayan abin da Allah ya riga ya kaddara kenan, na kaddara ya rubuta cikin lauhul mahfuz. Ba dan sai bayan ya kaddara abu ne sannan za a rubuta shi. Az-zikru a nan gurin shine takdiru shay'i qabla kaunihi kenan. Mun riga mun rubuta cikin az-zabur littafi min ba'd zikri, bayan kaddara abin. Me muka rubuta? Annal arda, cewa lallai ita ƙasa da kuke ji da gani, yarisuha ibadiyas salihun, bayan misalihai su ne za su gaje ta. To wata ƙasa shine suka ce ita ce ƙasar da ke cikin aljanna, domin Allah ce wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin. Kaga al-ardul janna ne nan gurin. Wadanda suka ce ƙasa ɗin nan ana nufin ƙasashen kafirai, Allah ya riga ya rubuta in dai muka yake su za mu ci nasara mu gaje ƙasashen su. Dan ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Kuma ya nuna wa sahabbai da suka yi yaki suka ci nasara, yake wa awratakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tatawuha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Kaga ɗin nan ya gadar musu da kasa kenan. To kowanne guda biyun kuma zai gaskata. In mummune suka yi imani, Allah zai gadar musu ƙasashen kafirai. Haka in mummune suka yi imani da aiki na gari, Allah zai gadar musu da aljanna. Wa awrasna al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Sai Allah ce inna fi hadha, lalle cikin abin nan da aka faɗa, la balagan, akwai bayani mai gamsarwa, li qaumin abidin, ga mutane masu bauta ga Ubangiji. Ma'ana akwai gamsar da bayani a cikin nan gurin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Allah ce wa ma arsalnaka bi turo ka ba illa rahmatan lil alamin, fa ka zanto rahama ga dukkan halittu. Idan an ce al'alamin da dukkan wanda ba Allah ba kenan. To sai waɗansu malamai ke cewa yanzu har kafirai ma turo annabi ya zame musu rahama. Malamai suka ce ƙwarai da gaske turo annabi ya zame musu rahama ta yadda ba a yi musu gaggawar azaba ba irin yadda aka yi wa adawa ko samudawa ko mutanen annabi Lut, wanda kafin haka da haka ne, amma a taƙaice an sassauta musu idan a cikin gidan duniya. Mummune ko dama wato ainihin za su rabota a lahira kenan. Qul ka ce da su inna ma yuha ilayya, sanan dai ana yi mun wahayi ne annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautar ku kadaitacce shine Allah. Fa hal antum muslimun, shin za ku yadda ku mika wuya ko ba za ku yadda ba? Allah ce fa in tawallaw, in suka juya baya ba su yarda ba, fa qul ka ce da su azantukum ala sawa'in, to ina ba ku shela ala sawa'in cewa babu wani alkawali na zaman lafiya ni da ku. Yanzu kenan na iya kai muku hari kamar da kuma ku iya kai mun hari. Shine ma'anan azantukum ala sawa'in, ko kuma azantukum ala sawa, in kuka juya ba ku yadda da zo da shi ba, to ku je ku riƙe naku nima in riƙe nawa, sai zan to kamar fasarar lakum dinukum waliya din ne kenan. Domin azan wato shine ilan kenan, al azan shine ilan kenan, azanna bi bainaha asma'u rubba sawil yamallu minhu sawa'u. Azantukum ala sawa wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun, ya ce ni ban sani ba, aqribun shin abin da ake muku alkawali din na a kusa yake an ba'idun ko a nesa yake, ma tu'adun abin da ake muku alkawali na kiyama. Wato kuna ce ma in gaggauta muku da azaba, ba da tabbas abin ba hannu na yake ba, ba mu da masaniyar ko yana kusa ko yana nesa.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون، وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah ce innahu lalle shi Allah ta'ala ya alimul jahra min alqawli, shine wanda ya san bayyanannen abu na zance, wa ya'lamu ma taktumun, kuma shi ya san me kuke koyewa. Wa in adari, ni ban sani ba, la'allahu fitnatun lakum, mai wa Ubangiji da Allah yana so ya jarrabe ku ne, wato shi sa kuke bijirewa abin da nake faɗa. Wa mata'un ilahiyyin, kuma yadda al'amari yake za ku rayu ne ku dan ji daɗi kaɗan a cikin wannan duniya zuwa wani lokaci ƙarami. Qala rabbi hukum bil haqq, a wata qira'a qur rabbi hukum bil haqq, kace da su ya kace ya Allah kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, ko kuma qala sai manzo ya ce rabbi ya Ubangiji hukum bil haqqi, kai hukunci tsakaninmu da gaskiya. Wa rabbuna ar-rahmanul musta'anu ala ma tasifun, tabbas ubangijin mu shine ar-rahmanu ubangijin rahma, al-musta'anu wanda shine ake neman agajin sa da taimakon sa, ala ma tasifun, kan ya taimake mu mu ci nasara akan ku kishiyar abin da kuke siffanta shi da shi. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.